Wa yuradu bil istimta al iltizam al jinsi. Abin da ake nufi da istimta'i a nan wurin shine jin daɗi na jima'i bi kulli ma yujibu al mut'atu lis zawj, da duk abin da zai haifar mu mijin jin daɗi. Wa huwa unwanun, wannan wani unwani ne wanda yake amun gaman bai ba wai unwani ne ƙarami ba, ya shimulu kathir min al-afrad wa masalih al-ma'ruf, wato abubuwa da dama suna ƙarƙashin wannan ake, sannan misdaƙoƙi da suke sanannu suna ƙarƙashin shi. Wa qad ja'alahu shari'u al-muqaddasu haqqan lil-zawj. To Allah subhanahu wa ta'ala shine shari'ul muqaddas, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko duk wanda manzon Allah ya tabbatar da wilayarsa, shi ma shari'ul muqaddas. Amma shi shari'ul muqaddas ne bil tarbiya, Allah ko shari'ul muqaddas ne bil asara. To Allah subhanahu wa ta'ala ne da kansa ya sanya wannan haƙƙi mamiji akan matarsa. Wa alaiha an tumakkinahu min jami'i anwa'il istimta' allati yuriduha. Wajibi ne ta tabbatar masa, ta ba shi kanta a duk nau'o'in jin daɗi da yake son ya yi da ita, illa an yamna'aha min zalika mani'un shar'iyyun, sai idan wani mani'i na shari'a ya zo ya hana, kalhai, kamar haila, wan nifas. Kaga dai ai yadda yake son ya kusace ta, haila ya shari'a ta hana kusaci mai haila, wan nifas da jinin biki, wa ibadatul wajiba, ko lokacin ibada na wajibi, lokacin sallar subahi, lokacin sallar zuhur, lokacin sallar wannan ibada na wajiba, ko lokacin Ramadan haka ne. Wa darar, ko ya zamanto da cutarwa gare ta, zai haifar mata da girba ta da lafiya jasad. Wa ma shakala zalika min al-mani, da abin da ya kamata haka na mawani, akwai wanda suke hana, kamar ya so ya ji daɗi da ita abin da yake hannun ne, abin da yake shari'a ta hana, ba a yadda da wannan. To ka a nan bai halatta ta ba da kai ko ita. Na ga wani malami ko yana amsa wannan tambaya ɗin jiya jiya jiya, ana tambayar shi akan cewa wata mata ce take ci wajen shekara 7 ko 6 ko 7, cewa mijinta yana tarawa da ita cikin wata Ramadan. Don zai za a ya amsa musu da cewa sai sun rama a kowace rana, sannan sai sun yi kafara rama, wanda shi na sahihin amsa. Sai sun rama wannan azumin da ba su yi ba, sannan sai sun yi kafara. To abin da bai kara musu ba tare da istighfari, kafara ba ni ba an gama. Mutum ya ce bari je yin yi kafara, sabon Allah ba bambanci shi da sunan Allah ba, saboda ya yi tsari ya karya azumi da gangan, sannan kafara ya ce da matan da miji, in ta kasance mu'awara ne ita ba ta biye masa, ba ta haɗa shi ba, to ita ma sai ta kafara. In ya fi ƙarfin ta ne ba za ta yi kafara, saboda mene? An yi ijibarin ta, ba kirari ba ne ijibari, ya yi amfani da ƙarfi, saboda haka nan za ta rama azumin amma ba za ta kafara. Amma idan ba haka nan ba, ita ma ta biye masa, to shi kenan za su rama azumin gaba ɗaya, za su yi kafara azumi 60 60 ko tara. Wasu ku sun gani kila a irin fukaha da wasan kwaikwayo, akwai mai ɗan maƙe murya mai yin sakwatanci sakwatanci yana tafiya abin buga abin buga da wasu kuma gani in nake cewa wai ya yi aure, to saboda haka wani abu ya gudana tsakanin shi da matan shi wajen zuwa sun kakkalla azumin shi, sun kakkalle shi, sun kakkalle. To wai akwai ramuwa ko a sun ci banza, haka bai ce sun ci banza. Wanda mai kyau ne ya malamin ta waya mai ke tambaya, malamin yake cewa ai an samu matsala, ai ba ku ci banza ba, saboda haka nan yanzu a kowace rana sai kun yi kafara. Ya ce 20 ne ba, aka ce ko da ya ce a'a mata ta ta, aka ce to ai wanda ya ce kai aure ya halatta maka matar, ita ci da ko ya ce ku kama baki ku yi azumi a lokacin azumi kuma ya haramta wannan mu'amala. Saboda haka yanzu duk kowane guda sai an yi 60, ya ce kowane guda sai an yi 60.
Sai da lalle ko an shawo tsaya. Ala kulli hal. To wannan aka yi. Nan da zai haram a mazhabin Ahlul Bait alaihi salam. Da zai je zina da wata mace sai ya karya azumin sa da zina da kafaratul jami'i. Ai da muna cewa kafarar ɗayan uku ne ko azumin wata 2 ko ciyar da miskinai 60 ko ‘yanta wuyaye. Amma wannan duk ma a bisa tartibi, in ba wannan sannan wannan, ba zaɓi ba, a bisa tartibi, in ba wannan sai wannan, in ba wannan sai wannan. To saboda haka, amma da zai karya da haram, ya sha giya ya karya azuminsa da gangan, ko ya zina ya karya azuminsa da gangan, da sauran ayyuka na haram, to kafaratul jami'i ɗaya a mazhabin Ahlul Bait. Ma'ana sai ya haɗa waɗannan uku, sai dai wanda bai amfani ba, kamar mai kamar yanzu babu bayan da zai yanta, to duk wanda babu shi, babu sadakin sa, yanzu wanda bai ta'allaka da mukallafin ba, to shi kuma wannan ya faɗi. Amma azumin wata 2 ya cika, azumin ciyarwa ma ya cika, ɗaya na su dole. An gane wannan ko? Amma ibadoji na mustahabbai, idan mace tana cikin su, fa inna la tunafisa, ba sa karo da wannan, zai iya karya mata azumin mustahabbi. Bi ma'ana annal ibadatu mustahabba, da ma'ana cewa ibada na mustahabbi law kanat tahulu bayna az-zawjati wa bayna tamkin az-zawj min al-istimta' da zai shiga tsakani ya hana miji ya samu damar jin daɗi da ita, kana haqqu zawji wal mutaqaddim bil ittifaq, to haƙƙin miji shi ke gaba da ittifaqi, ba wannan aikin ibada ta mustahabbi. Bi sarahatin nususi, saboda nasosi sun zo sun yi magana ƙarara akan haka sarahatan. Haka ne a cikin wannan mu'tabara ta Muhammad bin Muslim daga Imam Sadiq alaihi salam a Alkafi juzu'i na 5 shafi na 508, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, ya yi magana da mata da cewa la ta la ta la ta la ta lanna salatu. Ina da nan baki ya kana yi wa kada ku tsawaita sallar. Haka ne salata kunna ke, kada ku tsawaita sallar ku litamna anna azwajukum, dan ku hana mazajen ku sace. Kaga tsawaita sallah ai musabi ba wajibi ba. To wajibin sai ta je tana aikata musabi, a musabi kuma zai kora ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kan wannan irin waɗannan nasosi wanda suna da yawa, fatawan malamai suka zo dangane da wannan haƙƙi. Ya kawo fatawoyi cikin wannan haƙƙi. Faƙihan mu Allah ya ɗaukaka maganar su, sun faɗi luzum al-munafirat, kulli shay munaffir, kamar warin hammata, duk abin da zai haifar da kyama, zai haifar da ya ji miji baya so, da wannan abin yana daga cikin wannan haƙƙi na tamkini, ya zama ta mace ta da zuciya ta kiyaye kanta daga. Saboda haka ne irin su humra ɗin nan, irin su turare, irin su wannan abubuwan duk sun dace da sha'awa, abin da zai jawo ƙara yawa hankali. Mu matan mu al'ada nan suna yin wannan ne da kai musu kishiya, zancen muke to, amma ko da zancen kishiya ko babu zancen kishiya, wannan shine yau mace ta gyara kanta, ta mai da kanta mijinta na kuɗayin ta. Su suna zance ne ba haka ba sai je na sha'awa da kyau. Wala Allah ɗaya daga cikin kimomin shari'a yana da matarsa a gida, kuma Allah ya haramta masa harkar waje. To saboda haka dan ne matarsa ba za ta biya masa wannan buƙata. Akwai masu sanya tsokakkun wanduna a cikin jami'o'i da cikin higher institution da bakin tituna mana garuruwa. Ke ma sa mishi tsokakken wando, in ya fito ki cire zanin ki ya kin sa tight jeans kina masa kwalliya da yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara faɗi da idan yana so. In ya ce baya so wannan shi baya sha'awar ki kenan. Irin su body spray, irin su abubuwan ɗan sun shafa a hammata da sauran wurare,